Daga nan sai hadisi na tara, haka ne ko? الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, limamin masu hadisi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Malamai sun yi saɓani wajen sunansa, amma wannan da abin da aka tabbatar a nan shine mafi inganci. Wajen maganganu 40 ne kan sunan Abu Huraira. Waɗansu ce Abdurrahman, waɗansu ce wane ne, waɗansu ce wane ne. Zance dai mafi inganci shine wanda ya tabbata nan, Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa ma nahaitukum anhu, abin da na hane ku ga bare shi nace lalle ku rabu da shi, fajtanibuhu, to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku da shi nace ku yi, fa'atu minhu mastata'tum, to ku zo da wannan abu gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda kuka samu dama. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, sanadai lalle ya halakar da abin wanda ke kafin ku, abin da ya halakar da su kuwa kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawa ga annabawansu. Wannan hadisin Abu Hurairah ke. Abu Hurairah kuma mun ce sunansa shine Abdurrahman bin Sakar ad-Dawsi, jiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, amma tare da haka ya haddace hadisai masu dimbin yawa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace abin da yasa shi da ya zo Madina dama ba dan Madina ba ne ba. Sahabbai waɗansu suna gonakinsu suna noma, waɗansu suna tafiya kasuwa. Yace ni ko abin da nake buƙata in samu abin da zan ci kawai, in na samu abin da zan ci a wannan yinin sai in zo in zauna a wurin Annabi, bana rabuwa da shi, duk abin da ya faɗa na riƙe. Har wata rana Annabi ya sa ya shimfiɗa mayafinsa, idan ya shimfiɗa mayafinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga yau ɗin nan duk abin da ka ji daga baki na ɗin nan ka haddace shi kenan, ɗauki ka yafa mayafinka jikinka. Ya ɗauki mayafinsa ya yafa jikinsa. Tun daga ranar ya ce duk abin da ya fito daga bakin Annabi na haddace shi a nan wuri, yana cikin taskata. Ba ruwan shi, ba noma, ba kasuwanci, ya ce yana nan duk abin da Annabi ya faɗa ya riƙe, ba don komai ba don saboda ya sanar da al'umma wannan abin. Yace so da dama mutum zai fito daga masallaci sai in bi shi ina tambaye shi fassaran wata aya, in bi shi ina tambaye shi wani hadisi, ba wai dan ban san ayar ba ko hadisin, kila ma na fi shi sani, amma dan saboda koya mun tayi ya ce zo mu je gida na mu ci abinci. Shi ne ba zai ce masa ya zo gidanka in ci abinci ba, kaga wani izzatun nafs na sahabbai kenan. Wato ba sa yarda su zubar da ruwan idanunsu, ruwan fuskar su, suna da ji da jikinsu, suna son dogaro da kai, baya son ya tambaya ga baya da shi, amma sai bi kana tambayar ka me ma'anan aya kaza, kuna ta tafiya kana ba shi ansa, har sai an zo kusa da gida, to kira zaka ce ah to tun da zo gida bismillah ka ci abinci, ya ce dama abin da nake so kenan, ba wai aya ce ban sani ba. Yake cewa ma na haitukum anhu fajtanibu, wannan dama duk abin da shari'a ta yi umarni iri biyu ne, ko da duk abin da kai shari'a ta zo da shi iri biyu, ko abin da yake umarni ne ko abin da yake menene hani. To wanne ne zai fi zama laifi? A yi maka umarni ka ki bi shine laifi, ya fi girman laifi, ko kuma a hane ka ka ki hannuwa, wanne zai fi girman laifi? Allah ya ce kaza kawai sai ka ki. Wani wurin kuma ya ce kar ka yadda kai kaza sai ka je kai. To wanne ya fi girma? Shine malamai suke cewa aikata abin da aka hana ka ya fi girman laifi sama da ka yi sakaci wajen kin aikata abin da kin aikata umarni. Suka ce saboda mai hani ba sassauci, Annabin da annabi ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na hane ku ku nisance shi, bai ce ba kar ku yi shi, sai ce me? Ku nisance shi, ba ma ku kusanci wurin abin ba. Wa ma amartukum bihi, abin da na umarce ku nace ku yi, sai aka ce fa'atu minhu mastata'tum. A can ku ba ce fajtanibuhu mastata'tum, amma wajen umarni sai aka ce ku yi mastata'tum, gwargwadon yadda kuka sami iko. Asalin sallah ka yi a tsaye, baka da lafiya sai a zaune, sai ka yi a zaune, ya halatta. In rashin lafiya ta yi tsanani sai a kwance, sai ka yi a kwance, ya halatta. Asalin sallah ka yi ta da alwala da fuskantar alkibla, sai aka zo baka samu ruwan alwala ba, sai ka yi taimaka ka yi sallah, ya halatta. Amma inda ruwan alwala ba wani uzuri kuma da ya sa ka yi alwala, za ka yi taimaka ka yi sallah ta inganta. Amma tun da aka rasa fa a to minhu mastata'tu, yanzu istita'an ka shine taimama. Asalin sallah ka fuskanci alkibla, sai kai bakunta a wani gari da baka san alkibla ba, baka samu wanda zaka tambaya ba, duk inda kaga dama ka kalla kai sallah, ya halatta. Akwai malaman da suke cewa kai sallah huɗu, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan. Habba habba, an tsananta da yawa. Abin da shari'a ta wajabta maka, ina ne ka natsu cikin zuciyarka cewa bisa ga dukkan zato ina jin nan ne alkibla, ko da ba nan ba ne ba kai ka wadatar, ba sai ka yi sallah huɗu ba. Inda zaton ka yi rinjaye nan ne, nan za ka kalla kai sallah. Yanzu a nan gurin kaga mastata'tum kenan, fa atu minhu mastata'tum. Lokacin sallah ya kusa fita saura kaɗan, baka samu ruwan alwala ba ko ruwan wanka, baka samu ƙasar da zaka yi taimama ba, sai kai sallah a haka, fa atu minhu mastata'tum. Kada ka ce sai ka je neman ƙasar da zaka yi taimama, neman ruwa, har lokacin sallah ya fita baka yi ba. Wannan kuskure ne. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin tsarki. Saboda haka idan abu guda biyu suka faru, ga ruwa can a nesa, in ka je ɗaukowa lokacin sallah zai fita, amma ka iya yin sallah yanzu a lokaci babu tsarki kuma lokacin ta bai fita ba, wanne ya kamata ka yi? Ka tafi ɗauko ruwa har lokaci ya fita, ko kai sallah a haka ba alwala, ka yi ta a cikin lokacin ta? Yin ta a cikin lokacin ta shine dan ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda ka sami ku, annabi ya umarce ka da sallah, sallan nan ba ita kadai ba, sai ya ayyana maka lokaci, ga kuma lokacin ka samu, ga kuma aikin sallar zaka iya yi. Yanzu sai ka zo ruwa ne ba za ka iya ɗaukowa ba dan yayi nisa, sai ka yi sallar ka haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yace fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sanadin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, yawan tambayar su. Ya ce tambaya akwai wadda ta halatta, akwai wadda bata halatta ba. Tambaya irin wadda ta halatta, irin wadda kake son ka fahimci wani abu na hukunci na shari'ar musulunci wanda ka jahilce shi, wannan wajibi ne ka yi ta. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Har annabi aka ce da shi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik. In baka san abu ba, wajibi ne ka tambaya kafin ka aikata shi. Duk abin da ka jahilci hukuncin sa na shari'a, wannan lalle ne kai. Irin wannan tambayar abin yabo ce, wajibi ne ma musulmi ya yi ta. Amma irin tambayar da shari'a ba ta so, ka yi tambaya dan yar kure, dan ka kure mai karantaswa, ko ka yi tambaya dan izgili, dan ka yi izgili ga mai karantarwa. Wannan irin tambayar da wato mutanen Makka suka rinka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, su tambaye shi wani abin da sun san ba zai iya yi ba, su ce sai in yayi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, suka ce ba mu imani da kai har sai ka bubbugar mana da idaniyar ruwa, mu ga ruwa na fita cikin garin Makka ana wahalar ruwa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samaa ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Kaje da suka gindaya, wai sai an fitar musu da maremari na ruwa, ko ya kasance kana da wata babbar gona muga idanun ruwa na ta gudana a cikinta da korama a cikin sahara inda ba a tsammanin ganin ruwa, ko ya kasance ka rufto mana da sama ta faɗo kamar yadda kake faɗa, ko ya kasance ka kirawo Allah ya zo tare da mala'iku su biyo shi a gidan Allah, ko ya kasance kana da gida na zinari da azurfa, bulo ɗin da simintin da komai da fenti na zinari ne, autar kafi sama, ko kawai muga an zo maka wata matattakala ka tattaka kana hawa sama. Ko da mun ga kana tattakawa dan fa, walan nu'mina liruqiyik, ba za mu yi imani da hawan da kai sama ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra, har sai ka sauko da wani littafi ka ba mu mu karanta mu ga an ce kai manzo ne zuwa gare mu. Tambaya ce ta neman fahimta ko ta kure? To irin wannan tambayar ita ta halakar da waɗanda suke kafin mu. In ka ga an zargi tambaya a cikin nassin Qur'ani ko nassin hadisi, to irin wannan tambayar ake zargi, ake zargin mai ita, dan ba tambaya ce ta neman fahimta ba. Haka kuma yana cikin tambayar da malamai ke zargi gare ta shine ka tambayi abin da yake baya da amfani, wanda aka ce ilmuhu la yadur wa jahluhu la yanfa. In ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai ƙara ma ko da daraja ɗaya a cikin imaninka ba. Ka rinka tambaya kan waɗansu al'amura da suka faru bayu baya, wanda tafsilin su, bayanin su daki daki bai zo ba ko a nasi, sai dai an kawo su a jumulce, kai ka rinka tambaya bayani akan dalla dalla. Kamar alƙalamman da aka yi takara lokacin da aka kawo Zakariya, izilquna aka kawo kai Maryam wajen wato abin nan wajen ɗaliban Zakariya kan cewa waye zai rene ta, izilquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, suka jefa alƙalamman su don yin takara a ga wane ne ya cancanta ya reni Maryam. To sai wani ya zo tambaye ka wannan alƙalumman na menene, da kara aka yi su, da karan gere ne, da na dawa ne, ko gamba ce, ko menene, farare ne, bakake ne. Yanzu in ka san wannan me zai kara ma, in ka jahilci wannan me zai rage maka? To duk wannan ba ta da amfani irin wannan tambayar. Ko bayanin cewa lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa da runduna dubu nawa ya tafi da ita da mayaka, sannan wani irin sirdi ya ɗorawa dokinsa, sannan dokinsa fari ne ko baki ne ko ja ne ko mai wankan tarwaɗa ne, me za ka karu a cikin wannan in an sanar da kai, me kai hasara in ka jahilci wannan? Yana daga cikin tambayoyin da ba a so ka yi tambaya akan wani abin da bai riga ya faru ba. Haka kawai ka kirkiro inda kaza za ta faru menene hukunci. Wannan akwai malamai da dama da suke da irin wannan, kuma aka yi ta samun malamai na fiqh ma suna musu raddi, ana kiransu da suna ara'aytiyuna. Ara'ayta law kana kaza ma huwa al-hukm, law hasala kaza ma huwa, da kaza zai faru menene hukunci? Sai su ce da'ahu hatta yahsul thumma nufti, bar zai faru sannan ka zuwa baka fatawa, in bai faru ba dan me zaka tambaye fatawa? To duk wannan tambayoyin suna cikin abin da ba su tambaya kan wani abin da baya da amfani a duniya ko a lahira, haka kawai kawo ta tambaya mara ka'ida, ko tambaya kan abin da yake nassin Qur'ani ko nassin hadisi bai tabbatar da shi ba, ko tambaya kan abin da yake in ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai amfani da kai ba, ko tambaya ta ta'annuti domin yin yar kure ko dan bayar da jarrabawa game da wanda yake karantawa. Duk wannan baya cikin tambayoyin da suka kamata ɗalibin ilimi ya yi su. Irin wannan tambayoyin su suka halakar da waɗanda suke kafin wannan. Yar kure suka rinka yawa annabawa, har ake cewa Annabi Musa arina Allah jahara, kace in dai kai annabi ne nuna mana Allah mu gan shi gari da mu. Haka wadanda suka zo, wani ya zo tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunan mahaifina? Yanzu me zai fa ba wai dan kan wani annabi sai sunan mahaifinka Huzafa. Yace ya mahaifin Allah, raƙuma ta bata, a ina zan ganta?
Yanzu meye wannan fatawar? Wace fatawa ce kuma wannan? Raƙumar sa bata waye na zai je gani. Wani kuma zai tambayi annabi, ina mahaifina yake? Ya riga ya mutu tun lokacin jahiliya, me ya matsayinsa? Wannan ya riga ya wuce, karka yi tambaya a kansa. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗakarwa, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Irin wannan tambayoyin ba a san su, da haka irin su ne tambayoyin da suka abin nan. Amma tambayoyi na neman fahimta wannan babu laifi. Shi yasa Harun sahabi ke cewa kai sahabban annabi da ladabi suke, tambayoyin da suka yi masa inda za a bi su za a kirge su, saboda galibi sukan jira Qur'ani ya zo ya yi bayani, in ba su fahimta ba ne sai su tambaya, sai a yi musu bayani kawai. Amma kafin faruwar hukunci ba sa kirkiro shi. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi suke. Abin da ya halakar da su kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawar da suke wa annabawansu. Za su tambayi annabawan hukuncin kaza, a faɗa musu kuma su saba wannan hukuncin dan san ransu. To wannan sai ya kai su zuwa ga wanda suke zuwa ga ramin halaka. To dan haka mu ma ba a son yawaita tambayoyi sai fa cikin abin da muka jahilci hukuncin sa, muke da kishirwar sanin sa dan mu bauta ma Allah da shi. Wannan ya zama wajibi ga musulmi mace ko namiji ya tambaya kai. Amma duk abin da baka da buƙatar shi, duk abin da yake ba zai kara ma komai ba dan ka san shi, ba zai rage ma ba dan ka jahilce shi, to wannan kar ka batawa al'ummar musulmi ma lokaci wajen ba da tambaya da kuma baka ansa a kai, sai ka shiga wani abin daban.